Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. Rahotanni daga jihar Kogi da ke arewa maso tsakiyar Najeriya sun ce akalla mutane huɗu sun rasa rayukansu sakamakon fashewar wani abu yau da safe a garin Okene. Shahararren tsohon dan wasan ƙwallon kafa nan na Brazil Pele ya rasu yana mai shekaru 82 bayan ya yi fama da cutar sankara ko kansa. Yayin da ƙarin ƙasashe ke ɗaukar matakan daƙile yaduwar cutar corona, hukumar kula da cututtuka ta tarayyar Turai ta ce babu hujja ta yin gwajin cutar akan matafiya daga China. Rahotanni daga jihar Kogi da ke arewa maso tsakiyar Najeriya sun ce akalla mutane huɗu sun rasa rayukansu sakamakon fashewar wani abu a kusa da fadar sarkin Ebira, wato Ohinoyi Alhaji Ado Ibrahim, a garin Okene. Al'amarin ya faru ne da safiyar yau gabanin ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari ya kai jihar domin kaddamar da wasu ayyuka da gwamnan jihar ya aiwatar. Abdulbaki Jari ya aiko mana da ƙarin bayani daga Abuja.
A safiyar yau Alhamis ne da misalin ƙarfe 8:30 aka samu fashewar wani abu tsakanin masallaci zuwa fadar sarkin Ebira, Ohinoyi Alhaji Ado Ibrahim, wanda hakan ya haddasa rayukan wasu mutane sannan kuma ya jikkata wasu da dama, wanda nan take aka gaggauta kai su zuwa asibiti. Fashewar kuma ta haddasa rugujewar wani sashe na fadar. A hukumance dai ba a bayyana adadin yawan mutanen da suka rasa rayukansu ba, sai dai wasu rahotanni sun nuna cewa akalla mutane huɗu ne suka rasu. A yau ne shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kai ziyara zuwa jihar ta Kogi, inda ya ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnan jihar Yahaya Bello ya aiwatar, ciki kuma har da anan Okene inda fashewar ta auku. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na fargaba kan kasancewar da ci gaba da samun irin waɗannan fashewa da ake samu kan iya shafar zaɓen shekarar 2023 da za a yi a Najeriya. Duk da cewa jami'an tsaro suna ba da tabbacin cewa za su yi bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa an yi zaɓe lami lafiya. Abdulbaki Jari, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Fitaccen tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa nan na Brazil Pele ya rasu yana da shekaru 82, ya yi fama da cutar sankara ko kansa. A lokacin da ya yi wasa ya lashe kofin duniya har sau uku, wanda shine kaɗai a duniya ya yi irin wannan bajintar, tare da samun kyaututtuka daban-daban. A Brazil ana ɗaukan shi a matsayin wani gwarzo saboda gudunmawar da ya bayar ga harkar ƙwallon ƙafa da kuma kiraye-kirayen da ya sha yi na a kyautata rayuwar marasa galihu. Awal Ahmed Janyau ya duba takaitaccen tarihin rayuwar marigayin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Idan ƙwallon ƙafa ta kasance wasan duniya, Pele zai iya zama wanda ba a taɓa irinsa ba. Ga masoya ƙwallon ƙafa, wannan zancen gaskiya ne. Ya ci ƙwallo sama da 1,000 a rayuwarsa ta tamaula sama da shekara 20, wanda ya lashe kofin duniya uku. Ƙwallon Brazil ci gaba da nasarorinta sun ginu ne kan Pele, wanda aka haifa Edson Arantes do Nascimento a Brazil a 1940. Ya samu sunan da aka fi saninsa da shi tun yana yaro.
Kowa a makaranta, duka yara sun fara kira na Pele. Na tsani sunan a lokacin, yanzu ina ƙaunarsa. Allah ne ya bani. Sunan ba tsayi, mai sauƙin faɗa. A kowane harshe za ka iya tuna Pele.
A 1958, Pele ya fara haskawa a gasar cin kofin duniya yana da shekara 17. Ya ci ƙwallo shida a wasa huɗu, ya murza ƙwallo har ya kai ya gaji. Lokacin da Brazil ta doke Sweden a wasan ƙarshe, ɗaya daga cikin abokan hamayya ya faɗi cewa idan yana kallon Pele yana jinjina masa. Rauni ne ya takaita rayuwarsa a ƙwallo a gasar duniya ta 1962. A 1955 tawagogi da dama sun san cewa suna da jan aiki a gabansu na yadda za su takura Pele. Bayan shekaru 4 a gasar 1970 a Mexico, Pele na cikin tawagar Brazil da ake ganin ba a taɓa gani ba. Sun ci gasar cin kofin duniya da 'yanci da walwala da ba a taɓa gani ba. Wannan ne gasar cin kofin duniya ta ƙarshe da Pele ya buga. Ba tare da shi ba, Brazil ta jira wasu shekaru 24 kafin ta sake lashe kofin. Pele ya kasance wanda ake buƙatarsa. Bayan haka ya kasance ɗaya daga cikin fitattun sunaye da fuskoki a duniya. Ya shafe shekaru 18 tare da kulob ɗaya Santos.
inda ya zura ƙwallo guda a duk wasa ɗaya. A shekara ta 1975 ya kasance a Amurka mafi tsada a sabon league mai kwaɗayin samun suna. Bayan wasan ƙwallon ƙafa ya ɗauki matsayin jekada da damar kasuwanci da siyasa da kuma yin suna na haƙiƙa karɓuwa ta zahiri. Lokacin da ya kai shekaru 82, Pele ya ce ya yi godiya ga rayuwa da kuma sana'arsa.
Ina son wannan ya kasance ƙarara. Ina matuƙar godiya da dukkan abin da na samu a wannan duniyar. Masoya wasana da mutanen da suke ƙaunata. Na gode ƙwarai da gaske.
Farin jinin ƙwallon ƙafa tare da ainihin abin da ya sa zama nishaɗantarwa ya soma ne fiye da kowane mutum tare da Pele.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Cambodia sun ce akalla mutane 19 sun halaka a wata gobara da ta tashi a wani gidan caca na wani otal da ke kan iyaka da Thailand. Ɗaruruwan jama'a ne suka makale a otal ɗin na Grand Diamond City da ke garin Puave bayan da wutar ta tashi a ranar Laraba. Masu ayyukan ceto na ci gaba da neman waɗanda suka tsira da rayukansu, ba a dai san musabbabin gobarar ba. Wani kamfanin harhaɗa magunguna na India ya dakatar da harhaɗa wani maganin tari na ruwa bayan ƙasar Uzbekistan ta ce maganin ya halaka akalla ƙananan yara 18 a ƙasar. Ma'aikatar lafiya ta Uzbekistan ɗin ta ce an gano wani sinadari mai guba a cikin wani rukunin maganin wanda kamfanin Marion Biotech ya harhaɗa. India dai ta ce tana gudanar da bincike akan lamarin. Cibiyar kula da rigakafi da daƙile yaduwar cututtuka ta Turai ta ce babu hujja ta yin gwajin cutar corona akan matafiya daga China. Jami'an cibiyar sun gana a yau domin samar da wata matsaya ta bai ɗaya kan yadda za ta bullowa al'amarin. Bayan China ta sanar cewar za ta daina killace matafiya da ke shigowa ƙasarta a makon gobe, duk da cewar ana samun ƙaruwar masu fama da cutar a ƙasar. Tuni dai Amurka da wasu ƙarin ƙasashe da dama suka buƙaci matafiya daga China su yi gwajin na cutar ta corona. Gare Imam Sale da ƙarin bayani.
Daga yanayi na ban tsoro a ƙasar da tafi yawan al'umma a duniya, asibitocin China sun cika makil, corona na ƙara bazuwa. Matakin ƙasar na rusa tsauraran matakanta na yaƙi da corona na haifar da sakamako mai tada hankali. Ɗakunan asibiti na cike da marasa lafiya. A wajen wannan asibiti a Chengdu, jerin gwano ne na agajin gaggawa. Jami'an gwamnati sun ce ana shawo kan yanayin, amma ba abin da waɗannan hotuna ke nunawa ba kenan. A makabartar Dongjiao, ɗaya daga cikin mafi girma a birnin, na ƙara tabbatar da girman matsalar. Ana jana'iza ɗaya bayan ɗaya. Ma'aikata a nan sun ce aiki ya yi yawa, ko lokacin cin abinci babu. Kuma duk da haka, China na sassautowa, tana sassauta dokokinta kan matafiya da kuma sauƙaƙawa 'yan ƙasar tafiya ƙasashen waje. Labari ne mai daɗi ga kamfanonin balaguro bayan shekara 3 ba aiki.
今天早上这个
Tun safiyar yau muna samun kira daga kwastomominmu suna tambayar ko za su iya yin balaguro zuwa ƙasashen waje, ko za a buƙaci su killace kansu idan sun dawo.
A ranar Laraba, jami'an Amurka sun bi sahu wajen nuna damuwa da matakan China. Nan da mako, duk wanda ya fito daga China sai ya nuna takardar gwajin baya ɗauke da cutar. Haka a Turai, Italiya ce ƙasa ta farko da ta tilasta yin gwajin corona. Can a Beijing kuma, jami'ai sun yi watsi da zargin cewa an kasa shawo kan matsalar.
Hujjar da ka ambata wata farfaganda ce da kuma siyasa da wata ɓoyayyiyar manufa da ta saɓa wa gaskiya.
Bayan zanga-zanga a faɗin ƙasar a watan da ya gabata, wannan shine abin da China ke son nunawa. A ƙarshe ƙasar ta juya wa rigakafin cutar baya daga matakan da ta ɗauka. Amma yaƙin da China ke yi da corona bai ƙare ba.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.